Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmina hadha wa ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah za mu ci gaba da karanta littafin Alwadih fi Ulumil Qur'an wanda muka fara. Yau za mu tashi fadlu tilawatul Qur'an, falalar karanta Alƙur'ani, wa hibzihi, da haddace shi, wa hamalatihi, da ma'abota haddan Alƙur'anin. I'lam, malla ya ce ka sani, anna li tilawatul Qur'an, lalle karanta Alƙur'ani, wa hibzihi, da hadda Alƙur'ani, karanta Alƙur'ani da kuma haddasa, wa hamalatihi, da kuma ma'abota hadda Alƙur'anin, fada'ila kathiratan, ina da falaloli masu yawa, mazkuratan, wanda anka ambata, fil ahadith, a cikin wa'innan hadisan. Al'awwal, na farko, an Abdullahi ibn Umar ibn Asim radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, an karɓo daga Abdullahi ɗan Asim, Allah ya ƙara musu yadda. Ƙala, Abdullahi ɗan Asim ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, yuqalu li sahibil Qur'an, za a ce da makaranci na Alƙur'ani, iqra, karanta, wartaqi, ka taka, warattil, ka karanta, kama kunta, kamar yadda ka kasance, turattiluhu fi duniya, kana karanta shi a nan duniya. Fa inna manzilataka, lallai masaukinka, inda akhiri ayatin, yana a ƙarshen ayar da ta ƙara'uha, wanda ka karanta. Wannan hadisin yana karantar da mu cewa bayan an shiga aljanna za a ce da ma'abocin Alƙur'ani, ma'ana waɗanda suke hadda Alƙur'ani, su karanta Alƙur'ani, suna fara karantawa suna fara yin sama. Mutum zai tsaya daidai ayar da ya tsaya. Hadisi na biyu kuma an karɓo shi daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, ƙala, ta ce, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, almahiru bil Qur'an, gwani wanda yake karanta Alƙur'ani, mu'assafatul kiram, yana tare da mala'iku masu girma, albarara, masu ɗa'a. Wallazi yaqra'u alqur'an, wannan da yake karanta Alƙur'ani, wa yata'ta'u fihi, yana karanta Alƙur'anin yana i'ina, wa huwa alaihi shaqqun, alhalin Ƙur'anin yana masa wahala wurin karatu, lahu ajrani, yana da lada guda biyu, ladan wahalar karatun Alƙur'anin da yake yi da kuma ladan karanta Alƙur'ani. Wannan hadisin yana karantar da mu falala na koyon Alƙur'ani da kuma falala na samun lada wurin karatun Alƙur'ani. Hadisi na uku kuma an karɓo shi daga Anas, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala, Anas ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ahlul Qur'an, ma'abota Alƙur'ani, hum ahlullahi, su ne ma'abota Allah, wa khassatuhu, kuma keɓantattun bayi daga cikin bayin Allah. Wannan hadisin yana koyar da mu falala na hadda Ƙur'ani, saboda idan mutum ya kasance cikin ma'abota na Alƙur'ani, to mutum zai zama cikin na kusa da Allah, kuma waɗanda aka keɓantattu bayi daga cikin bayin Allah. A nan za mu dakata, sai mu tashi wujubul amali bima fil Qur'anil Karim. Na'am, wannan karatu ne muke yi ga ɗalibai kamar yadda sun ka nemi a yi wannan karatun. Mun daɗe da farawa.
Dan yanzu mun yi nisa ciki ne, mun kusa rabi. Insha Allah idan mai son sauran karatukan da mun kai, to zai ga link ga nan a ƙasa, alhuda.com.ng, zai shiga duk karatun da aka yi gaba ɗaya zai gane su. Wannan karatu ne na ɗalibai,